Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ruɗi ne ko Buri, littafi na huɗu, kashi na 65, wanda marubuciya Halima Abdullahi ke mashi ta wallafa. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Algaita Media. Kada dai ku manta ku ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Ga waɗanda suka kasance ba baƙi ba ne a wannan channel ɗin tamu, su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment a kan dukkan labarin da muka ɗora muku. Mun gode. Idanu ya tsira min don na san na kai shi ƙarshen ƙurewa. Hawaye na gani suna sauka da sauri da gani irin masu zafin nan ne. Kusan mintuna 5 yana kallo na ya kasa magana, sannan ya nufi wata durowa yana rangaji. Rubuta takardar ya kwashi tsawon minti kusan 10, sannan ya miƙo min. Na yi kuka sosai, takardar na damƙe a hannuna don ba zan iya kallo ba. Ba zan iya kallon abin da ya rubuta ba. Muryar shi a dashe ya ce, "Zan ci gaba da jiran ki in kin janye, in kuma kin auri wani na ki min alƙawari, ni ne mijinki a gidan aljanna, domin na tabbata cikin aljanna babu mai tawaya." Kalamansa sun sa ni sabon kuka wanda sai shi ne ya buɗe durowa, ya zuba min kaya a cikin akwatuna ba tare da jera su ko sanin me ya kamata ya zuba ba. A gabana ya kira Atiku ta waya ya faɗa masa ya fito da mota. A gabana ya kira Atiku ta waya ya faɗa masa ya fito da mota zai kai ni Zaria. Ya buɗe durowa ya zuba min kuɗi a jakar hannu. Ya tura akwatunan zuwa bakin falo. Atiku ne ya zo ya kwasa, sannan ya ja masa kunne da cewa ya kai ni Zaria cikin aminci. Har mun fita layin ya kira wayar Atiku cewa ya dawo mun yi mantuwa. Ya miƙo min wayoyi tare da cewa, "Ki yi tunani sosai Maryam, in kin canja shawara kafin mu kai ina nan ina jiranki." Idanuna suna rufe don ba na son in kalle shi balle tausayin shi ya karya min gwiwa. Maryam ta yi juyi, wannan shi ne silar rabuwarmu da mutane suka jima suna son su ji. Na san cewa da yawa za su ga baƙina saboda ba su san abin da nake ji ba, kaɗan daga cikin waɗanda suka tsinci kansu a kwatankwacin halin da na tsinci kaina. Ta tashi zaune ta soma magana ita kaɗai, wannan abin da na baro, na tabbata shi zan koma in samu. Na sani na yi ƙoƙari sosai don in sadaukar da ƙuruciyata da shi, sha'awata in zauna da shi a haka, amma na kasa. Yanzu in na koma zan iya? Wata zuciyar ta ce zai fi miki ki auri Ishaq Maina. A fili Maryam ta ce, "Shin kin san nashi aibin ne?" Zaune Maryam ta tashi a hankali ta ɗaga ido ta kalli agogo. Ƙarfe 3 saura, a fili ta faɗa hakan. Babu abin da ya kamace ni irin in ba wa Allah zaɓi, shi ne kawai mafita. Yanke wannan shawarar da Maryam ta yi shi ya sa ta miƙe tsam ta nufi alwala. Sallar istihara ta yi, sannan ta kishingiɗa da ta ci gaba da yin istighfari. A haka bacci ya yi gaba da ita, ƙwanƙwasawa ƙofarta da amma ta yi da asuba shi ne ya farkar da ita. Abin mamaki sai ta ji ta sawai ranta ya yi mata daɗi ba kamar jiya ba da take jin ta rai a cushe. Kuma sai ta samu kanta da jin cewa za ta iya amsar kowane zaɓi da Allah ya yi mata tunda ta miƙa mishi lamarinta. Kuma ta fahimci rashin miƙa ma Allah zaɓi tuntuni Shi ya sa ta yi ta ɗawainiya da baƙin ciki. Bayan ta idar da sallar ta zauna tana azkar, tana gamawa ne ta fita ta gaida mahaifanta. Sannan ta nufi kicin don taya amma aikin karin kumallo. Faruk ya shigo suka gaisa da amma sannan ya leƙa kicin. Maryam ta waigo ta gaishe shi, ya amsa sannan ya shigo kicin ɗin tare da faɗin, Tun da na ganki yau fuska a sake, bari mu yi magana. Ta waigo ta kalli fuskar shi ta yi ɗan murmushi, kai yaya kullum fuska ta ɗaure take? Ya ce mata musamman a kwanakin nan. Suka yi ‘yar dariya ta ce, mu je ɗaki ne? Ya ce a'a, dama batun kayan lefe ne. Ina da wasu kuɗi a banki na, yaushe za mu kasuwa? Tunda ku ne mata ko kuka san kayanku. Maryam ta faɗaɗa fara'a ta ce, gaskiya gara mu je kam, a zaɓo to ko gobe. Ya ce ina za mu je ne, Kano ko kuma Kaduna? Ta ce Kano zai fi. Ya ce to gobe Juma'a ba za ta yi daɗin shiga ba, sati da Lahadi kuma mu ma ranar da muka fi samun kwastomomi ce. Ban cika son yin nisa ba a wannan ranakun. Maryam ta ce to mu bar shi Litinin kawai. Ya ce to Allah ya kai mu. Ta zubo mishi kunun gyaɗan shi. To ka wuce da kununka yaya, Abba zai kawo ƙosan. Ya ce to. Ranar Asabar Maryam ta gama shiri tsaf cikin atamfa 'yar Holland, riga da siket. Tana ɗaura ɗan kwalinta ta jiyo sallamar gajin Hajiya. Tana ji suka gaisa da amma sannan ta nufo ɗakinta. Maryam ta ce, ba zan fasa fitata ba, sai dai in mu fita tare. Gaje ta shigo da sallama ta tsaya tana kallon Maryam. ‘Yan mata sai ina? Maryam ta ce, sai wanke kai, daga can zan shiga kasuwa in haɗo kayan sabulu da zan haɗa don gyara fatata. Gaje ta ce, mu je ni ma kya haɗa min wanda zai yi daidai da tawa fatar. Dama ga shi za a fara sanyi. Maryam ta ce to amma sai mun fara zuwa mun wanke kai. Gaje ta ce, to don ma yau zuwan na musamman na yi don ki bani shawara. Maryam ta warware gyale ta yafa tare da faɗin, wace irin shawara kike magana a kai? Gaje ta ce, kin ga yadda kika yi kyau? Wallahi tamkar baki yi aure ba. Haka nan da na zo na samu kina shafa mai ƙirjinki tamkar wadda bata shayar ba. Maryam ta yi dariya ta ce, ai mamana na biyu, kin ganta tsohuwa ko? Amma har yanzu ƙirjinta bai faɗi ba. Gaje ta ce, dama ni ce ki. Maryam ta ce ni dai faɗa min shawarar da kike magana, kin kamo wani zance na daban. Gaje ta ce kai batun komai da aure. Don gaskiya tun ranar da kika min maganar nan na ji jikina ya mutu. In na bi ta hajiyata zan ƙarashe sauran ƙuruciyata a titi. Maryam ta ce to ke yanzu me kika yanke? Sabon aure ko gidan Hassan ɗinki za ki koma? Gaje ta ce shi ne kaina ya ƙulle na zo ki bani shawara. Maryam ta ce Alhajin za ki aura? Gaje ta ce wani Alhaji? Kin manta ya ce mace ɗaya da yaran shi uku sun ishe shi. Duk da ya faɗa min haka ni ma sai da na sake latsa shi, na ce masa ina son mu yi aure ko da ba zan haihu ba. Kin san me ya ce? A'a. Maryam ta ɗau jaka ta rataya tare da faɗin a'a. Gaje ta ce, cewa yayi zan ƙara aure me zan yi da karuwa? ‘Yar gidan mutunci zan je in aura wacce ta san mutunci ba ‘yar titi ba. Idanun Gaje suka kawo ruwa ta ce, wani mutumin nan ke kira karuwa. Maryam ta ce, ai tsiyar bariki kenan kuma Allah kaɗai ya san yawan abokan shi da zai ba labarinki. Su yi ta dariya cikin nishaɗi, in waɗanda suka san ki ne su yi ta miki kallon banza. Gaje cikin kuka ta ce, na yi nadama sosai ta kalli Maryam. Kina ganin Allah zai yafe min kuwa? Maryam ta kama hannun Gaje ta zaunar da ita a bakin gado. Sannan ta je gaban madubi ta warwaro tishu ta zo ta miƙa ma Gaje ta ce, gashi ki share hawayenki. Maimakon share hawaye sai ta kifa fuskarta a ka ta rushe da sabon kuka. Maryam ta zauna ita ma tare da dafa Gaje a kafaɗa ta ce, Gaje ki gode ma Allah da ya baki ikon gane kuranki a kan lokaci.
Akwai mata da yawa, mata na aure ma, waɗanda suka tsinci kansu a cikin irin wannan harka. Za ki sha mamaki in kika ga mace cikin hijabinta wadda kika sani kuma wadda baki tsammani ba, ki ji an ce tana cikin irin wannan harka. Wasu irin matsala ta kai su, wasu irin matsalar ki ce ta kai su, akwai su da dama. Waɗansu sai sun samu ciwo suke tuba, wasu sai sun tsufa lokacin da maza suka daina yayinsu sannan suke tuba. Kai daga ciki ma masu rabo ne irin ki waɗanda suke tuba kaɗan suna kan ganiyarsu. Maryam ta sake tausasa murya don kwantarwa da Gaje hankali ta ce, "Ki daina kuka, godiya za ki yi ma Allah da ya sa kika gane kuskurenki, kuma Allah zai yafe miki matsawar kika cika sharaɗin tuba." Gaje ta share hawaye ta kalli Maryam, "Menene sharaɗin tuban?" Maryam ta ce, "Yin nadama a bisa abin da kika aikata tare da yin niyyar ba za ki koma ga laifin ba." Gaje ta ce, "Allah ba zan koma ba." Maryam ta ce, "Ki yi ta istighfari, yanzu dai yin aurenki shine mafi a'ala." Gaje ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To ni yanzu shawarar da na zo ki bani in yi aure ne ko in koma gidan Hassan?" Maryam ta ce, "Nawa ganin gwara ki koma, amma shi wanda za ki aura ɗin mai mata ne?" Gaje ta ce, "Matan shi uku, sai dai ya ce yanzu zai fara kai ni gida na daban, in ya so daga baya sai in koma gidan matan shi." Maryam ta ce, "Ina tsoron mutane. Yanzu fa in yana da gaskiya ya bar ki mana in dai zai kama miki. Ƙila ma ba da sanin iyalan shi zai yi auren ba, ko kuma sai kin haihu sai ya kai ki cikin iyalan shi waɗanda ya wulaƙantar." Maryam ta ce, "Ni ma ina tunanin akan haka, amma sai nake ga kamar ba komai ba ne." Maryam ta ce, "Shi ne babban kuskuren da za ki yi, auren mutumin nan. Abin da zai fishe ki shi ne komawa gidan mijinki, ki rungumi 'ya'yanki. Abin da zai fishe ki shi ne komawa gidan mijinki, ki rungumi 'ya'yanki, ki ba su tarbiyyar da ta dace, ki more su su more ki. In kuwa kika auri wannan mutumin, in ya je ki yi masa rainon 'ya'ya, ke ki watsar da naki kenan. Sannan ba lallai ne ya ga mutuncinki ba, tunda bariki kuka haɗu. Shi ko Hassan duk rintsi ba zai fasa ganin mutuncinki ba. Matsayin shi na wanda ya aure ki kina budurwa, kuma shi ne ya kauda budurcinki. Komai lalacewa wannan ƙimar tana nan. Gaje ta ce, "Kuma haka ne, to ai matsalar yanzu kina ganin Hassan zai yarda ya maida ni?" Maryam ta ce, "Ba na jin zai ƙi." Gaje ta yi wani ɗan murmushi na takaici sannan ta ce, "Ba zai yarda ba, saboda ya san duk abin da nake yi, na faɗa miki har kuka fa yayi a ƙofar gidanmu." Maryam ta ce, "Ba ni lambarsa." Gaje ta ciro wayarta ta danno lambar ta miƙa wa Maryam wayar. Ta kalli sunan da Gaje ta ajiye lambar mijin nata ta yi murmushi. Sai da ta gama ɗaukar lambar gaba ɗaya sannan ta kalli Gaje ta ce, "Ai ko kin auri wani zai yi wahala baki fito kin koma ma Hassan ba." Gaje ta kalle ta da son jin ƙarin bayani. Maryam ta yi dariya. "Sunan da kika sa ma Hassan na gani wai my dear husband." Gaje ta yi ‘yar dariya. "Kin san duk lokacin da na zo zan goge, sai in ke ganin tamkar zan yi wani babban zunubi ne." Suka sa dariya, Maryam ta kama hannunta, "Zo mu je zan baki labarin halin da nake ciki a mota." A mota Maryam ta ba Gaje labarin halin da take ciki na auren Ishaq da komanta gidan masoyin mijinta. Gaje ta ce, "Ni ma yanda kika bani shawara ya kamata in baki." Maryam ta ce, "Na san za ki ce in koma gidan mijina, haka ne?" Gaje ta ce, "Haka ne." Maryam ta ce, "Duk da baki san matsalata ba, ni ma haka na yanke zan koma, sai dai matsalar lokaci ya ƙure min. Wani ya fito wanda iyayena suka aminta." Gaje ta ce, "To Allah ya miki zaɓin alkhairi." Maryam ta ce, "Amin." Gaje ta ce, "Kin ƙi sanar da ni matsalar, kin dage sai in kin rubuto shi a cikin littafinki."
Maryam ta yi dariya ta ce na ma tsaya da rubutun sai yadda shawara ta ce. Gaje ta ce, don Allah ki daure ki ƙarasa ko don ki fidda mu a duhun da kika bar mu a ciki. Maryam ta ce in tambaye ki wani abu? Gaje ta maido da kallonta ga Maryam ta ce ina jinki. Maryam ta karya kwana sannan ta ce, tsawon da lokaci kika ɗauka ba tare da namiji ba? Gaje ta ɗan yi shiru sannan ta ce ban gane ba. Maryam ta ce, ba ki rabu da mijinki ba? Gaje ta ce eh. Maryam ta ce to ba ki taɓa samun kanki cikin kewar shi ba kafin ki hulɗa da wani? Gaje ta ce na gane. Ta ɗan yi shiru can ta ce to kin ga dai na yi idda ba da jimawa muka haɗu da alhajin nan. Gaskiya ko lokacin a matse nake. Ina ga zan yi wata 5 dai lokacin da muka yi tafiyar nan da shi zuwa ƙasar Faransa. Amma na kasa killacewa in hana shi kaina, jikina har rawa yake. Maryam ta yi murmushi sannan ta ce wata ƙawata ce mijinta sai su yi shekara ko rabin shekara ba su yi auratayya ba. Shi ne ta ce min tana cikin damuwa. Gaje ta ce, tab, kin san Allah ba zan zauna ba, ni fa don ba ni da miji ne na haƙura na gama idda. Amma sanda ina gidan Hassan ba zan iya sati ba tare da wata buƙatuwa ba, wai har shekara. Maryam ta yi murmushi ni ma na tausaya mata sosai, ta ciro wayarta ta ce na tuna, bar ma in kira Hassan ɗin. Ta rage tafiya sannan ta kira. Ba jima ba ya ɗauka suka gaisa. Maryam ta ce, na san baka gane ni ba ko? Ya ce gaskiya da dai sauƙi. Ta ce ni sunana Maryam, kuma ina nan cikin Zaria ne, ni ƙawar Gaje ce. Na san in ka ganni za ka tuna ni. Hassan ya ce to lafiya dai ko? Maryam ta ce lafiya lau, in ba damuwa zan iya ganin ka yanzu? Ya ce to fa, amma tun da na ji kin yi sallama lokacin da na ɗaga kiranki, na san ba cutar da ni za ki yi ba, ina zan same ki yanzu ɗin? Maryam ta yi masa kwatancen salon ɗin da suka zo, ya ce to ga shi nan zuwa, amma ba ta faɗa mishi cewa suna tare da Gaje ba. An gama naɗa mata roba a gashi ana wanke mata ƙafa kiran Hassan ya shigo. Maryam ta ɗaga ta ce ka iso ne. Ya ce gani kusa da shagon da kika yi min kwatance. Maryam ta ce gani nan fitowa. Aka ƙarasa ɗaure mata ƙafa ta rufa da gyalenta ta fita. Yana tsaye jikin motar ta ta isa ta yi sallama. Ya amsa ta ce, ni ce muka yi waya, na san yanzu za ka iya gane ni. Ɗaya daga cikin ƙawayen Gaje da kake kawo mana gyaɗa ko rake a makaranta. Ya ‘yar dariya ya ce na gane ki, mai nutsuwar cikinku, ƙanwarsu Jamilu ko? Maryam ta yi dariya sannan suka gaisa ta ce, dama dalilin kiranka don mu yi magana ne a kanka da Gaje. Mun haɗu take sanar da ni rabuwarku. Na yi matuƙar baƙin ciki jin haka, domin akwai zuri'a a tsakaninku. Hassan ya ce, ban katse ki ba, amma ta faɗa miki yadda muka rabu da kuma dalilin rabuwar? Maryam ta ce na ji komai daga gare ta, kuma na nuna mata laifinta, ta kuma amsa. Ni dai yanzu haƙuri na zo in baka tare da roƙon sassauci tsakaninku. Hassan ya ‘yar dariya, ai ni Gaje ta fi ƙarfina, ba za ta taɓa sake zama da ni ba, saboda yanzu tana tare da masu kuɗi, ni kuwa ba ni da komai, yanda ta bar ni haka nake. Hana rantsuwa na sai wani ɗan kwatan fili, ban ma gama cika kuɗin ba. Ya lumshe ido alamun yana jin wani irin ƙunci a zuciyarsa, ya busar da wani huci mai zafi. A zahiri ina tsananin son Gaje, ita kanta ta san haka, amma ta matsa sai mun rabu, har ta kai ni kotu a kan wani dalili mara tushe wanda bai ci karo da addini ba. Maryam ta ce Gaje ta gane kuranta, kuma yanzu haka muna tare, ina neman alfarma da ku gana kai da ita. Sannan ka yi haƙuri kada ku yi tashin-tashina, ku yi batun yadda za ku koma. Ido ya zira ma Maryam ji yake tamkar ba gaske ba. Maryam ta yi dariya ta ce, jira ni a nan in turo ta.
Ta samu an gama yi wa Gaje gyaran kai don ita da handiraya aka yi mata amfani. Maryam ta ce, "Gaje ki je gashi can." Gaje ta fita zuciyarta falɗoki, sai da aka gama yi wa Maryam ta fita sannan suka tuna fa ashe da Maryam. Sun ɗauke shi a mota inda suka ci gaba da tattaunawa, sun amince za su koma duk da sun san ba za su samu goyon baya daga Hajiyar Gaje ba, da kuma wasu daga dangin Hassan ɗin. Amma sun yanke shi Hassan ɗin zai je wajen ƙanin mahaifin Gaje da zai sauka. Maryam ta ce, "Hassan, nawa ne cikon kuɗin filin da ka siya?" Ya ce, 10,000 ne. Maryam ta ce, "Zan baka 10,000 ka cika." Ya ce, "To fa, banda jihadin da kika yi har da wata ɗawainiya kuma." Maryam ta ce, "Haba, babu wani abu." Kasuwa suka wuce inda Maryam ta haɗa kayan sabulu don gyaran jikinta da tattalin fata. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma kun ji mu a labari na gaba.
Kallon da ni nake mata ya saka ta yi murmushi ma. Ina ta ƙoƙarin binta gashi ta bar ni babu dama. Ku bani shawara yanda zan yi neman ta ba na dama.